Ɗan wasan gaban Amurka Christian Pulisic na dab da komawa AC Milan daga Chelsea kan farashin fam miliyan 20. Pulisic mai shekara 24 ya rasa wuri a Stamford Bridge kuma ana shirin zai gwajin lafiya a asibitin Milan. Ya koma Chelsea daga Borussia Dortmund akan fam miliyan 57 a shekarar 2019, wanda ya sanya ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi tsada a arewacin Amurka. Christian Pulisic ya zara ƙwallaye 26 a wasanni 445, ya kuma buga wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a shekarar 2021 da suka doke Manchester City. Komawarsa Serie A na nufin zai haɗu da tsohon abokin wasansa na Chelsea, Ruben Loftus-Cheek, wanda shi ma ya koma Milan ɗin cikin makonnin da suka gabata. Chelsea ta raba jiha da manyan 'yan wasa a lokacin musayar 'yan wasa na bana, wanda suka hada da Kai Havertz da ya koma Arsenal da Mateo Kovacic da zai koma Manchester City da kuma Mason Mount wanda zai koma Manchester United, sai Azpilicueta da ya koma Atletico Madrid da kuma ɗan wasa Kalidou Koulibaly shi ma da ya tafi Al Hilal, sai Edouard Mendy ya sanya hannu kan yarjejeniya da Al Hilal, yayin da N'Golo Kante ya koma Al Ittihad.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.